بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. صلاة ترزقنا بها أبواب فاهم وذوق ذائقا باب النبيين والمرسلين، باب عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، باب لا يترك قابلا إلا ولاه ولا مشكلة إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو فتن به علينا كلما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدر مقدارها العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي من التي تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 16 a cikin sura ta 45, ita ce Suratul Jasiyati, inda Allah ka ba annabi haƙuri akan irin cutatarwar da jama'a suka yi masa. Yakan kawo masa misalai da irin abin da Bani Isra'ila suka wa annabawansu. Shi da Allah ce, wala qad atayna bani Isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwata wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahu 'ala al-alamin. Wala qad atayna bani Isra'ila alkitaba, Allah ya ce hakika mun ba bani Isra'ila alkitaba, littahi shine at-Taurata, at-Taura, wal hukma, mun ba su hukunci bihi da Taura bainan nas, tsakanin mutane, wan nubuwata, haka nan mun ba su annabta, shine li Musa, ga Annabi Musa, wa Haruna, da Annabi Harun, wato minhum, daga cikin su bani Isra'ila din. Kaga ɗaya ba biyu. Wa razaqnahum, sannan muka azurta su min at-tayyibati, daga halal, halalatin halal, kwa kuma na bilis wanda za su ci ba wahala. Kalmanni, kamar farar zuma, wato koko durwa, wassalwa da tattalutsa. Wa faddalnahum, Allah ya ce muka fifita su alal alamina, wato ga talikan zamanin su, alimi zamanihim, wato talikan zamanin su, al'uqala, masu hankali. Duk waɗannan ni'imomi bai musu, amma duk gaba ɗaya Allah ya ce duk suka ƙi, suka daddore akan sabo. Saboda haka kai ma Annabi Muhammadu, la tahzan ala kufri qaumika, kada kai bakin cikin kafircin mutanenka. Wa inna na, wato hakika mu, wato mu wa bani Isra'ila, amma ba su gode ba. Kai ma kai haƙuri ga jama'arka. Wa atainahum bayyinatin min al-amr.
وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah ya ce wa atainahum, sannan mun ba bani Isra'ila bayyinatin, hujjoji, wato min al'amri, na al'amari addini, amrin dini, na al'amari addini, min al-halali, na bayanin halal, wal harami, da haram, wa bi'sati Muhammadin, da kuma aiko Annabi Muhammadu alaihi afdalu salatu wassalam, wanda ke afdalu salatu, mahimmancin salati, wassalamu, da gaisuwa su tabbata alaihi gare shi. Duk mun ba su labari a cikin littafansu.
Kuma sun ɗauki alkawali, sun yi niyyar ya Annabi Muhammad ya bayyana za su yi imani da shi in ya bayyana. Amma Allah ya ce wa maktalahu, wato ba saba ba a cikin wancan lokaci fi bi isati ga aiko shi, sun gani a rubuce a cikin littafansu kuma sun yi imani sun yarda kuma sun aje za su bi shi, duk ba saba ba, illa bi ba da ma ja'ahul ilmu, sai bayan ilimi ya zo musu, wato bagayen don zalunci bai da tsakanin su, ai libagayen domin zalunci hadasa da ya faru bai da tsakanin su, hasadan lahu, domin hasada ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Yaya aka aiko annabi ba cikin Bani Isra'ila ba, za a aiko shi cikin wata kabila Larabawa? Gashi annabawa duk da aka aiko mai yawa cikin Bani Isra'ila na a ce ba a aiko shi, saboda haka sai suka butulce, inji Allah. Inna rabbaka, Allah ya ce haƙiƙa Ubangijinka ya Muhammadu ya qali bainahum, shina hukunci tsakanin su yawmal qiyamati, ranar alqiyama, fi ma kanu yaktalibu, cikin abin da suka kasance suna sassabawa.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce ma annabi har yau dai duk cikin ƙara hakuntar da annabi na sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce su bata Allah ka saboda muka sai ya ka ya Muhammadu, ya kai Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ala shari'atin, akan hanya wato ta shari'a, min al'amri, na al'amarin addini, wato a shari'atu ina ganin in bata ishara nan ɗaya ta zo bayyane a cikin Alƙur'ani. Abin da aka ce wa shari'atu asluha lugatan, wato baudin mashaya, inda aka zuwa a sharuwa, kowa shi zo, kowa shi zo, kowa shi zo. To a batun shari'a nan a cikin addini, saboda dukkan al'amuran addini sun ƙunshi shari'a, shi yasa aka bar shi ta haka. Sai me? Daga cikin al'amarin addini, wata biha, ka bi shari'a da ya Rasulullahi, wato ka bi wannan hanyar, wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamuna, kada ka bi soye-soyen nan da alladhina, waɗannan la ya'lamuna, da ba su da ilimi, fi ibadati ghairillahi, a cikin bauta ma wani ubangiji, kar ka yadda. Wato shi hawa, wato hawan nafsu, babu sharri irin shi, Allah ya kiyaye mu. To akwai wato hawan nafsu, wato akwai annafsu, akwai almalaku, akwai al'ilahu, wato akwai ashaitan. To shi Allah madaukakin sarki ilahu, to abin da duk aka ce ya zai ilahi ne gare ka, to duk abin da Allah madaukakin sarki wato ya ja ka zuwa ga ka aikata shi, to za ka ji daɗi ga zuciyarka, sannan kuma za ka aikata shi da daɗin ranka, sannan kuma za ka samu nasara gare shi. Kuma duk abin da Allah ya hore ka ka aikata shi, wannan abin alhairi na, kuma sai ka yi shi dole. A shi ko mala'iki na rahama wanda Allah ka haɗawa da bayi ne, yana tare da kai, shi ko kamar ubangiji na, shi ma bai horon ka komai sai alhairi, amma shi ko bai tilasta ka, don shirya ba hannu zai da ba hannun Allah take. Ita ko hawan nafsu, ita ko hawa ba ta horon ka komai illa sharri, kuma ba ka buwayata. In ta ja ka ga wanga ka kiya, ta ja ka ga wanga, in ka kiya ta ja ka ga wanga, amma sai ta kada ka ga wanda za ka aikatawa. Shi kuma shaidan shina jan ka don shi kada ka ga wani, in ka kasa, in ya kasa shi ja ka wani, in ya kasa shi ja ka wani, in ya kasa shi jaye maka, don ka fi ƙarfi ne. Shi yasa akwai su bayi daga cikin bayan Allah kamar irin su Umar ibn Khattabi, Wanda manzo Allah ka yabon shi cewa wanda idan ya bi hanya, shaidan yana sakin wannan hanya ya bi wata, ya saki wannan hanya ya bi wata. Saboda haka wasu mutane shaidan baya da iko gare su, amma hawan nafsu ita kuma tana nan tare da su, sai an kashe ta. Idan mutum ya kai gaya ga zama bawa Allah, wato haka shi da shiga shirki. Akwai Abu Huraira, sanda Allah ya bashi, aka sanda manzo Allah ya bashi hukumar baitul mali na abinci na mutane, kayan abinci na jama'a, na marayu, shi ka hukumar wannan wurin, shi ka kula da shi. Ya taba zuwa ya iska shedan ya taho shi na bata abinci, sai ya kame shi riki, ya ce mai, wato kai da ka zuwa kana bata wannan abinci, yau ka gama aiki, zan kai ka wurin manzo Allah ka kunyata gaba da. Ya ce ka sake ni ba ko dawa. Sai ya sake shi. Da ya sake shi sai ya taho, sai ya faɗa wa manzo Allah. Manzo Allah ya ce kaka kuka? Ya ce kaji kaji wanda muka. Ya ce ƙarya kai, yana dawowa. Sai ya sake gobe ta yi kuma sai ya sake dawowa ya iske shi. Da ya iske shi sai kuma ya sake kame shi ya riƙe shi, ya ce to ka ce baka dawowa, to ka dawo, to yau ka gama yawo, yau zan kai ka wurin manzo Allah, zan kai gaban kowa ka koyata. Ya ce ka yi haƙuri ka sake ni, iyali an gare ni, kaza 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 kaza, amma daga yau ba komowa. Sai ce to shi ke sai ya sake. Bayan ya sake gobe koma majalisa ta manzo Allah. Manzo Allah ya ce kai da abokin ka na jiya? Ya ce ai ka ji wannan ce ya Rasulullah. Ya ce ƙarya ya kai, yana komowa. Ya sake koma kuma ya sake iske shi, sai ya riƙe shi, ce to yau kam mun da uku da kai, babu ƙara da huɗu, yau ka komi kai sai na kai ka wurin manzo Allah. Ya ce to ka sake ni, na ɗauki alƙawali ban dawowa, sannan ko ina son dawowa zan baka wani abu, wani asiri wanda in ka riƙe shi, in dai ka karanta shi, ko ina so ko ban so ban iya dawowa wurin nan, kuma komi Allah na tsare abin ka gare shi. Ya ce faɗa mishi. Sai ya ce mai ayatul kursi, idan ka zo za ka kwantawa to ka karanta ayatul kursi, in ka karanta ta duk abin da ka aje komi bai taɓa shi, shedan bai kusatowa gare ka, bai kusatowa ga abin ka. Shi kenan sai ya sake shi, sai ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai iske shi. Manzo Allah ce mai kakai da abokin ka ne? Ya ce ya Rasulullahi, ai jiya na kama shi, da kama shi ce to ko yau mun yi ɗaya da shi, mun yi biyu, mun yi na uku, yau ka kai ƙarshe, yau kai zan kawo shi wurin ka. Ya ce in sake shi, da farko ya ɗauki alƙawari bai dawo, sannan na biyu in sake shi zai ba da wani nakali wanda shi in duk karanta shi ko shi na so ko bai so bai iya dawo wurin nan. Ya ce mina na sai ya ce mai ya ba da ayatul kursi, ya ce ya yi maka gaskiya, ya faɗa maka gaskiya, amma ka sani shi baƙin makaraci ne, don sigatul malaka ya zo da shi wa kar sadaka wa kazzabu, ya faɗa maka gaskiya amma shi baƙin makaraci ne, ya ji manzo Allah. Ka gani bayan Allah kenan. Eh, bayan Allah kenan. Saboda haka wasu bayan Allah shedan ba shi da iko gare su, amma hawan dan kai kaɗan. Dama su bayan Allah hawan dan suka kama su. Shi da a cikin wani hadisi manzo Allah ka cewa wato ma min tahti qubbatu sama'i ilahun a'zam min hawan nafs, wato ƙarƙashin ruhan sama, ma'ana kenan duniya gaba ɗaya, ya ce babu wani ubangiji, babu wani abu ubangiji wanda aka bauta ba wanda ya son rai, wanda ya son rai. Saboda haka mai bautar gunki dutse ai son rai da suka bauta ba, mai bautar wani mutum son rai da suka bauta ba, mai bautar wuta son rai da suka bauta ba. Duk wannan daga abubuwa ba wutar aka bauta, a'a, son rai da rai ne ya ƙawata ba abin da ya yi. Saboda haka koyaushe mu roƙi Allah shi muna tsari daga biyar son ranmu. Duk mahi yawan mutane son rai ka halaka su. Eh, duk mahi yawan mutane son rai ka halaka su. Eh, sai
إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن
Ɗauki ya ce innahu haqiqa su, wato waɗannan kafiran, lan yaghnu anka ya Rasulullah, lan yaghnu ba su wadata su, lan yadfa ba su iya tunkuɗe wato anka game da Allah, wato daga Allah bai azabi daga azabarsa, ba su iya tunkuɗe shay'an komai. Wa inna zalimin haqiqa kafirai, don babu zalunci bisa wanda ya kafirci, ma'aluhu sashe su awliya ubalin majibin sace na, wallahu Allah waliyul muttaqina, Allah shi ko shi an mata wato mai taimako ga masu tsoro Allah. Su ainihin kahirrai sashe su waliyan sashe na, mataimakan sashe na, su ko masu tsoro Allah, Allah ne mai taimako su. To da wanda ba za ka taimako da wanda Allah ka taimako, wane ne ya fi ƙarfi? Saboda haka ya Rasulullah, kar kai bakin ciki, kai ne mai rinjaya. Haza basairu linnas.
هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون.
Allah ya ce hadha alquran, wanda alqur'ani basairun linnas, wato basairun, wato lurori na linnas ga mutane, mu'alimun sallaina ya tabassaru da biha, suka lura da waɗannan ilmomin, wato fil ahkam a cikin hukunce hukunce, wal hudud da haddodi, saboda an ce ga shari'a da ta taho, da ba ita shari'a ta kasu zuwa ga ahkamu da hududu, wato da ibadatu, duk sun haɗu, ta haɗa ibadatu, ta haɗa tauhid, ta haɗa ibadatu, ta haɗa ahkamu, ta haɗa hududu, duk shari'a ta ɗauki wannan. Wa hudan, wato kuma alqur'ani shari'a ne babba, wa rahmatun, alqur'ani rahama ne, amma li qaumin yuqinuna, ga mutanen da ka sakankan cewa bil bas tashi alqiyama. Am hasiba alladhina ijtarahu sayyi'ati.
أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون.
Allah ya madauka sarki ce mana am bi ma'ana hamzatul inkari, shi wai Allah ya ce am hasiba alladhina ijtarahu sayyi'ati, ai waɗanda yanzu waɗannan suka aikata a sayyi'ati mumuna, da kitab suka tsoro wani a sayyi'ati mumuna, shi suna zaton shi ne sayyi'ati da alkura kafirci wal ma'asi da sabo, shi suna zaton an da alahu musayya su kallazi da amanu, kamar waɗannan suka imani wa amilu salihati suka aika ta aiki na gari, sawa'un daidai shi rayuwa, musayya su daidai ba hayawun rayuwarsu wa mamatu da mutuwarsu shi rayuwa ai ba zai yi ba. Allah ya ce sa'a ma ya kubura, wanda hukuncin da kuka hukunta ya burara. Wai da ana nuhin wato akwai wasu mutane, ana nuhin Allah ya tarfu sai a nan, ana nuhin da su wato Utubatu da Shaibatu ƴaƴan Rabi'a da Walidun Utubata, ba su uku suna suka yi baraza da Aliyu ba, da Hamza da Ubaid ibn Harisi, lokacin da aka ta yaƙin Uhudu, da aka ta yaƙin Uhudu, manzo Allah ya hito da sansani, su ba su hito da sansani. Sai Abu Hurairah ya ce ba za a yaƙi ba sai ai mubaraza, sai ai mubaraza, sai aka ce to ai mubaraza, su hito su hito. To shi ne sai wasu suka hito, sai Abu Hurairah ya ce ko alama ba su muka buƙata ba, abin da muke so, so kuke ku ƴaƴan amomin su ba su fito, wato su da gida da wata wajen wanda kai. Sai manzo Allah ya ce to ya gane abin da sharri, ya ce na Hamza, ya ce gani, ya ce na, ya ce na Ali, ya ce gani, ya ce na, ya ce na Harisu, wato ya ce na, ina Ubayd ibn Haris, ya ce gani na. Kaga Hamza da Abu Talib da shi da baba da baban su. An lura Ali ibn Abi Talib da uba da uba Ya gida guda, wai su shi irin su suka buƙatar su. To shi da aka suka hito, sai aka tuba suka turo, wato Utbatu da Shebatu da wani dun mutuwa suka zo da su ba shi, wato wanda ya hito Mubaraza da Hamza suka kara abu guda haka ya kace mai ya ba suka da su mutu wanda suka da suka yi wanda suka da jiki wanda ya doga Mubaraza da Abi Talib shi ma suka buga Ali da Abi Talib ya sara guda kaɗe shi ma suka ɗauki mutu wanda ya fito Mubaraza wato da shi da Ubayyu bin Harisi shi kuma suka zo suka kara ko da suka sheko suka tsara kuma su gaba ɗaya sai kowa ya tsara da suka tsara kuma suka zo sai suka kuce kowa ya tsara ne sai su suka wani aka sheko kafin a sheko da Hamza da Aliyu da suka gani sai suka sheko kafin su ɗauki Ubairu sai suka tsare kafin wancan sai suka tsare shi sun kakare shi sannan suka ɗauko Ubairul Farisi cikin jini suka kawo ta al'adi shi ne ba da aka yi. To shi ne Allah ta cewa shi wai su waɗanda suna takama cewa ai abin da waɗanda suka samu su ba za su samu. Allah ya ce na yasu Allah ta sa ma ya kura abin da suka kuta ya kurara in ji Allah ya kurara. Za mu haɗa wannan ko da mutane ne wa ma kuma abin liƙawa ne wanda kan nuna badal min al-kafi badal ne ce da kafin can kan nabila wa lamiru wato lamiru da aka shi ko shi kuma ne ko ba da kafirai ai an da gano shi kuma da kafirai alwana hada wala asbu sunati akajara musayya wal akhirah cikin lahira fi kai a cikin alkhairi musayya sabuni da mu'min wai kuma da sheba wato da wani nuna suna wai suna tsammanin ranar alkiyama abin da Hamza da Aliyu da Ubayrul Harisi suka samu su ba su samu gaskiya ne. Allah ce na wannan hukunci nasu ne ƙarya suke ai fi ragadin su tashi ranar kiyama cikin ainihin jin daɗi bai da tashi na rayuwa wasaru su zama su ne ka la ashin da rayuwarsu duk da cikin duniya haisu ƙalu kan suka ce da mu daga mu'minai la in kusra idan aka saka mu ranar kiyama da wadata a ba mu min alkhairi da alheri duk wata da su ba mu kora wannan gaba. Allah ce kayar su ba ta Allah ce Allah ke kai bisa aje dacewa da kan da yau bil haqqi da haqqi Allah ce a ya baiwa ai sa'a wa ya kuma abin da su ka da ya kuma ai laysa al-amru kadhalika ba abin da al'amari ba wani shi ba wani ko kai ba ya Allah wato bil akhirati bil su ga la ya ta shi azaba ala ila kashi wa kullu saɓani rayuwarsu fi duniya cikin duniya wa kullu zuhur walai bil akhirati la ya bis sawabi suna cikin su ga hukumar kyawa bi amri da suka ce aikin su as-salihatu wal yau fi duniya da cikin duniya min salati su yi sallah wa zakati su yi azumi su yi zakka wa siyami su yi azumi sun je sun yi haji sun je sun yi yaki wa gaira zalika da wani mace suna daidai Allah ya ce wasu daidai wa ba ta can mazariyar mazariyar ai abin da aka yi bisa hukumar wato hukunci ya kurana hukumar hukunci su haka ya kurana ƙwarai wa khalaqa Allahu samawati
وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون.
Wa khalaqa Allahu samawati wal ard. Allah madaukakin sarki ya dora sura ya halicci samawati sammai wa khalaqa al-arda kuma ya halicci kasai bil haqqi da gaskiya. Wato mutane duka Allah haqqi mutane duka duka Allah duka Allah liyudalla wato don a yi wani da shi ala kudratihi wato kudurar Allah wa madaniyatihi da kadai Allah inda akwai wani Allah ba Allah guda ba ne da an ga wata sama wata kala da an ga wata kasa wata kala amma ga su guda tun da Allah ya ce Allah ya ce ko yayi wannan wani su za kullun su don a saka ka Da duniya bale lahira. Don komai ya samu da duniya aikin banza ne. Abin da za a samu lahira shi ya abin da ka dawo don duniya duk wanda ta sai kana barinta. Duk wanda ta sai ka sauran kare maka gare ka. Saboda haka wato kafin bai da yadda da koyi. Wasu la su ruwa, wasu su la nuna kuma ba za su kafirai ba za su bale mu'minai da ƙara ma. In kai aiki alheri za a ƙara maka da zuwa 10, amma in kai aikin kafirci ɗaya kai ɗaya ka fada, ɗaya kai ɗaya ka rubuta maka. Allah shi ya yi. Wailul liman rajaha ahadahu a ashrafu. Sanan azaba ya tabbata ga wanda ɗaya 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 sa suka rinja goma goma ɗinsa. Kai ɗaya a baka goma, kai ɗaya a rubuta wani, haka ce ɗaya ɗaya ɗin da sun riga ya aka baka goma goma. Allah wanda ya ka aka ce Allah ya wadansa. Eh, Allah ya wadansa. Eh, to sai aure.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
Allah ba da sarki ya ce a wani ya Rasulullahi a gaban ni ba da labari ce wani ta kaza ilahu hawahu, wanda ya riki wato hawahu ilahu, abin da yake so sirrinsa, abin da ransa ka zo ubangijinsa, kamar da muka magana can. Wato wata ba hawahu ya fi sirrinsa, sirrinsa baya hawahu abin da suke sirrinsa shi ne gudanar kamar irin duki ya ɗauki duki ya ce shi a Ubangiji ne, ya sassaɓa ne, ya ɗauko shi ya wanke ya gyara, ya ce shi a Ubangiji. Wato ba da haɗin bayan duki, wato ya ramu shi na ganinsa a san mai jiki. To Allah da shi na daidai da wanda zuwa da bauta wa Allah wanda ya riƙa wani ne wa annahu Allah, Allah madaukakin sarki wato ya bi da hali ne, wato da suka sanar Allah cewa wanda mutum ne shi na tabbata ala ilmin, wato da ta ilimi Allah yana sani duk da ya tsara da ai aliman bi adamu bi adam nadi. Allah masani ne da cewa shi yana da cikin ba ku mata wato kawai kan duk gaba da halittarsa. Allah ya halice shi ya sai da zai tashi. Tun Allah ya halice shi ya riga ya shirya mai gidansa ita ce wuta. Saboda haka hanyar shiga wuta ita aka halice shi a kanta don haka ita suka yi. Eh, ita suke yi. A haƙula ila nari wala ubali wala wa haƙula ila jannati wala ubali inji Allah. Saboda haka wata ba ala sauƙihi Allah ya kulle da jinsa wa qalbihi ya kulle da zuciyarsa wala yasmi'u ba bai jin shirya wala yaqilu bai lura da shi wanda aka ga masa din shawara sai ba Allah ya sai da wani duhu zubar da wani duhu wala yasir kuda bai da gaskiyar shirya. Wannan wai kadar ana kadar ranar da al-maqul wa qul asai biyu wato zai aka ga raika ana kaddara shi da sai ayati shi wai wanda Allah ya shirya shi ruwa ya haka ba shi ruwa. Wa bayyana min ba'da Allah in ka shirya shi ruwa wa ka shirya shi banda Allah. To Allah ya faɗa shi bisa ga ilimin Allah cewa ya halice shi da wuta, wuta yayi kuma yake ya wuta zai ba haka ta shirya shi kenan bai ba da lahi ai ba da ilahi ya ba ba Allah ne ai la ya haka ne ba shi ruwa shi ya asa a wala tazakkaru ba ku lura ta sai zuwa ba ku alfani a su a tazakkaru da akwai idan ta yi shigar da ta yi biyu fi zana a cikin zan a wala ta tazakkaru sai wala aka zo a wala tazakkaru aka shigar ta yi cikin zane. Wannan ke wannan mutane a lura da bauta musu rai, kada a haɗa shi da uwa su gabanin mutanen kirki da kada a haɗa shi da wa annabi da'a ko wa jikokin annabi da'a ko wa almajiran gida annabi da'a ko wa Domin su jahilai sun ɗauki cewa wato wa malamai biyayya da shekadi shirka ne. Shirka ne zuwa sun ɗauki ƙa'idar ziyarar waliyai da ziyarar mutanen kirki, sun ɗauki bayan shirka. Akwai wasu mutane waɗanda ke kirarin har bayan za ana Makka har da wa'azi suka yi. Wani lokaci ya Allah ya samu da magana sai ku ta jahil, sai su ce wai yadda a je Madina ziyarar masallaci a nan ta kaza ba ziyarar annabi ba. Suna aikin jahilci cikin masu ilimi. Don duk wanda Allah ya buɗe wa ƙofar zuwa Madina wurin ziyarar annabi da kuma ziyarar wurare masu albarka a asarar nabi, to kai kayan ka nan gaba shi ce mai ba ziyara annabi masallaci aka ziyara, wa ya gina masallaci? To yau kan gida ba ce wai ba kai na ziyara ba shi na ziyara. Eh, ina na Madina su samu daraja ba don annabi ba, don masallaci na kula annabi. Sai su kawo hujja cewa ai ba a kawo sirri zuwa ko ina sai masallacin uku, masallacin Makka, masallacin Madina, masallacin Baitul Maqdis. To shi ke nan da ya ce ba a daura sirri zuwa ziyara wani masallaci ba, ba mutum Allah ya ce ba. Mutum jahilci ne, ba mutum Allah ya ce ba, wani masallaci ya ce ba ka daura sirri ko ka hau jirgi na sama ko na ƙasa ko ka hau mota zuwa ziyara ne. Duk banda masallacin Makka da masallacin Dinawa da masallacin Madina. Bai ce ba ba a ɗaura sirri zuwa ziyarar wani ba. Ziyara ga abin cewa yi daga farko can na ana ku ziyara, amma yanzu ga ku ku je ku ziyara. Wannan ziyara to zakkiru ku akhira, tana tunar da ku lahira, sannan kuna wa ko addu'a. Manzo Allah kai ne ya taɓa ce ran sahabbai sai suka iske wani ƙauye, wasu ƙauye guda biyu, sai manzo Allah ya ce kuta kuta kuta. Ya ce oh, waɗannan ƙauruka guda biyu ai musu azaba, ai musu azaba. Sai manzo Allah ya yi musu addu'a kan da musu kursi, sai aka ɗaya kuma ce kallo sai ya gasa ya ce wani Allah ya yi ruwa ba. Ya ce wani gina ya kasance da su gawa Allah shi musu rama da su zaɓar da. To jama'a, wanda annabi ya ce haka hadisi da sai illa ko na Ingila, ko na Ingila ku jiya. To abin da haka, to don haka ziyara kada aka hada ta da biyar sauran ziyara annabi ya ce a yi kuma ana yi, ana ziyarar waliyai, ana ziyarar annabawa, ana ziyarar sahabbai, ana ziyarar masu albarka, ana zuwa kuma da shi. Wani jahili wani sun sakwato suna kallo wani mutum ka zowa wani ce wai nan da za ku zo za ku haɗa ku bayi ba dai wurin wa'azin nan nashi aka kwashi kayan da duka aka musu yi ba. Sakkwato aka gwada cewa ba a ziyara, Sakkwato aka gwada wa ilimi gidan yau ko gwada gidan Abdullahi. Abubuwa da suna abin da suka zama ana kiyaye. Wannan ya ce to, ya ce min hadarin wa gairihi ka shamsu wal qamari kullu ma kullu ghairillah, duk abin bauta wanda aka bauta ba wanda ba Allah ba, in aka bauta ba ya ce an bauta ba sauran. Yace Sai ya gashi cikin bacci, ya ce shekara lokaci kaza da ya warke kaza ga cikin hali kaza. Ni ya faru? Ya ce ai wani bawan Allah ya biyo makabartar da muke, ya karanta kurkuwar namu, ya ba su daga gaura, ya ba mu ta, ya ba ta taliya ba gare ku. Na samu irin kan bai wanda Allah ya gafarta mishi. To Allah ziyara da wata ba ne ba ta amfani wani, ta amfani wani da ta ga ga ne Allah la'anna tara li anna awliya'i, wato don wato yarda wato ga waliyan Allah, wa salatu da yin salati, wa salamu da kuma ya gaisuwa Allah ya ga annabawa, du'a ne kai addu'a ta idan ka je ga annabi za ka yi, ai za ka yi sallama, ka yi salati ga annabi. To ba dan mu ne ba, ba in kai ba wanda ibada ta wanda Allah ya ce ka yi ba annabi ka ba da annabi ba, kaga dan mu ne kenan. Wanda ya ce to wala shakka anna zalika gairu yaktuka bi cewa hakika wani ƙwaro wata daga wata daga kawa zai amfana da kai. Don haka wato ziyarar waliyai a kula wanda aka hora Allah ba wanda duk ya shi na ziyara ya ga cikin waɗanda suke wato shi wasu warada haka malaka ya kula hu shina cewa wanda ya zo wurin ziyara idan ya addu'a zuwa ga wasu, shina cewa wala ka zalika, duk abin da ka roƙa mai mala'iki na cewa wala ka zalika, wala ka zalika. Addu'ar mala'iki tana da hijabi tsakani ne da Allah. Allah ya turo shi wace amin kai ba da kai. Ma'ana idan ka ce wani kawai mamaci kai mai addu'a, shi ma Allah ya turo mala'iki kai ma ce mai da kai ciki, kai ma da kai ciki, kai ma da kai ciki, abin da kai ma ce da kai. Ala ya ce al'amru ila anna ziyarar salihina, wato cewa zuwa ga ziyarar mutanen kirki, wa tawassuli da neman albarka biyar da su min zuwa da aka da cewa a ɗanɗan a Ubangiji. Wa sahibuha mahbubu lillahi, bai yi haka masoyin Allah la'anna wato akwai ba da lahi bai so da wasu bayan Allah illa Allah wa Allah arba'atu li ibadi bai an bayar da wasu bayan Allah, wanda ya kowa wurin Allah, wanda ya kowa bayan Allah. In ji manzo Allah wato wasu daga ne kuma ya musu sadaka ya ba su a kan cewa su wato ya sun nuna ma amara Allah bihi an yusala, suna sadar da abin da Allah ya rukuni wato a sadarsuwa. Don haka wannan sai ba ke ba zaɓin Allah su ba fara na an ya shirka ba dai wai har a ce wai shirka da'a ce ta Allah ba za ta ba ba dai ba a ce wai ziyara shirka ce. A ko ne wannan magana akwai haɗari gare ta, kuma mutane su yi aliyar da Allah ke su ko mutanen Allah duk abin da suka ga hada illa zai zama matsala, sai su za su kawo su. Waɗannan mutane, wasu mutane na makiya mutanen gidan annabi, suna suka shirya waɗannan tsakanin shiri na kwamiti na tsakanin da Yahudawa. Allah ka mutane shar, Allah ka mutane shar. Allah ya ce wato wa yadi wane ne ya shirya da shi bi ba da lahi bayan Allah, ai ba da lahi iyahu bayan basuwa Allah da ya masa, ai la ya bai ba. Afala tadhakkaruna, ba ku ainihin wasuwa da zai zuwa ba ku wasuwa fi idamu ila ta'aini fil zuwa da asirran wa qalu.
وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون.
Allah ya ya ce wa qalu, wato masu su tashin kiyama sai suka ce ai wai da wai ba su Tashi alkiyama suka ce ma hiya, wannan rayuwar tamu ta duniya, ai alhayatu, wannan rayuwa ba ta zama ba illa hayatu lati fi dunya, sai rayuwar ta tamu sai duniya. Wai rayuwar ta tamu ta duniya ita ɗaya rayuwa wanda duk ya mutu shi ke nan gaba da mutu na haya, muna mutuwa muna rayuwa. Mutuwar mu wato shi ke da mutu, rayuwar mu shi ne ko a iyaya su ko su hau su gare su. Ai ya mutu ma sashe su mutu, wa ya ba sashe su rayu da ayyukan kuma da rayuwar mutu. Wato su sun tafi, ya'yan su biyo, wancan ya tafi bai dawowa, kuma shi ke nan an gama ne, shi ko wani ya taso, shi ko shi ke nan har zama shi gama. A'udhu billahi. Kaga ko da ba ba ba. Wa ma yuzikuna illa da ba mai haka mu illa da sai zamani can gaba sai su yi ji su. Ai mururun zamani, wato shugaban zamani da zai da zo shi wuce ya yi yau da gobe shi a ƙarshen can gaba sai su. Alhalin ba su ganewa wane ne zamani? Wa man zamanu Allah la tusubu zamana la tusubu da ana zamanu wa la tusubu da. Allah ce ya zama kar ka saboda Allah shi ya halice ki, shi ka sarrafa shi. Wa ma lahu bi zalika min ilmi, ba su da ilmi, wato wa ma lahu bi zalika baquli bi ilmi ilmi, wa ma lahu bi zalika ba bi zalika da kuma wannan abin da faɗa da zuwa in hu su ba su ba illa ya zuwa ba shi suna da kawai wanda da kuma suke kuma da zuwa ya sura wanda ba a ɗauka ne. Allah shi ya yi. Wa idza tutla alaihim ayatuna.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna, idan aka karanta musu alqur'ani ko ayoyin wani alqur'ani da cikin alqur'ani, ayoyin da a tare su masu wani ala qudratina da iko ko kan masu tashi alqiyama, wato bayyana ko bayyananni ba su bayyananni wani wani haka bayyanannu alhalin bayyanannu har haliya ma ka da hujjatu, wato wanda su ba su zama ba illa kalu sai su zuce kai in su da ba ya haka nana to ku zo mana gonar ku a yara yi in kuntum sadiqina, in kun zama masu gaskiya cewa a kan wasu cewa kowa da ta a ji wawaye ana son ku wani lokaci ya bai ba za ku tashi su ma za a kashe ku. Allah ya ce wato ce ne da kullu da ce mu ɗaya da su ya ga Muhammadu, ai kullu da ku yi ku ce musu Allah, ce musu Allah ne ke rayar da ku, wato ni da kuntum turuwa, wato sai da kuka zo ƙasar da kula wani ba Allah ne rayar da ku ba, shi ke rayar da ku zai kuke wani su ba yi mutu sannan kashe ku, bayan kun rayu sannan shi kashe ku a kai a kamar da ku su ba yi da ku sannan kuma shi ka tara ku a yara kura rayayi ila yau da kiyama zuwa ranar kiyama. La raiba fihi, babu shakka wato a cikin wannan yini yanzu, walakin aktharun nas, amma manyan mutane ko la'iluna su an masu wanda ba su da abin da aka wata da cewa ba da kula da la ya alƙul masu ilimi inda suna ilimi da su gane su bari su bari lokaci ya kusa bari su gani rasa a mutu a wannan ruwa su ya mamaki. Walillahi mulku samawati wal
ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة، ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون.
Har yau ne har ku kada manzon Allah Allah kai Lillahi na Allah. Yawma taqumu sa'atu, ranar da alkiyama za ta tsayu, yuftahu minhu, ana huro da shi yawma idin, yinin nan yafirru al-mujrimuna, ranar mabarnata ba su kore tashin alkiyama, kafirai ba su saba ba Allah, ranar da suna da su sani, da su sani, ranar suke tabewa, alkafirun kafirai, ai ranar ya san kuturaro kafin su zai bayyana, wato bi an yasiru wa koma ila da ruwa Allah ne. Wa tara kullu ummatin.
وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
Allah madaukakin sarki ya ce wannan yini wata ya kai mai kallo kowa kowa ne gani nan wata na kana gani ranar kai mai cewa ma tashi a kiyama da kai mai saurare karatu kai mai karatu da kula gani kullum wani ko da al'umma ai kullu addini ko da ba ku addini da na gaskiya ne da na tarkace ne dukkan su za a kowa ya ce zuciya kowa ne da Allah ya wata har da kullu kan ba mai aw kutar da ku za ka ku haɗe a tsara ku ai sahu da su zo guda kullum wasu ko wata al'umma turana kirta ila kitabiha zuwa ga littafin aikinka kitabu amana littafin aikinka wasu ana ce musu a yau yau kowa shi ɗauki littafin aikin to zura aka su zo ana saka muku ma kun samu ba da ku kuna aikata ana saka muku aikata muku ko hada kitabu.
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
Allah madaukakin sarki ya ce hada kitabuna, wannan littafin muna ana ce mai diwani, diwani na abu kowa na da shi. Sannan akwai babban kwai, babban kwafi na cikin ruwa. Sannan bayan shi akwai kwafi kwafi suna nan da hawan. Bayan shi akwai kwafin da za a rataya ba kai bayan da ranar kiyama. Duk wanda zai mutu ya ajali ne ya taho, duk abin da ya yi yana mutuwa, waɗanda suka kula da shi, mala'iku da za su daɗe littafi ne kwafi guda su rataya mishi. In suka rataya mishi ranar alkiyama za a kawo wancan babban, ga wanga nashi, ga wanga na mala'iku. A ƙazai duk a aka wannan gaba ɗaya kayan duk kare za a yi. Saboda ganin ba duk ce duk ba gaskiya na. Allah ya ce to zai za mu sa ko wace gaba sai mana kara. Allah ya ce baki kai baki wani duk abin da aka yi da sai baki shi ta wani. An yi kaza da da faɗi kaza, da ya sa za ta yi kaza, da sa za ta yi kaza, da kai. Ko wani kunne ni gajiya na ta kaza, ido ni kan gani ta ta kaza, hannu ni kan karɓa ta karɓa kaza, kawai na kinta ta ce wani kaza. Ko wace gaba mutum sai ta faɗi abin da aka yi da uwaye. Sai ce, a, kai, kai, kai. Wasa ku shi, a, wallahi, a kakar Allah wani ya ga kuma shi. Ai, wanda Allah shi ya ce wai magana. Ba aikin nuna ba ne. Ranar za a gurin Allah ke yi. Shi da Allah ya ce, diwanin rahmatu. To, wannan littafi kenan. Da alhamdu ba ku. A su alhamdu suna da nasu. Kowane masu rubutu da raqibu da atidu, kowane da littafi, wannan littafi ƙwarai, wannan rubutu littafi. Duk za a haɗa a rataya ma kofi, su riƙe kofi, akwai kofi guda da ta gaba ba to su kofi. Ya taɓa alaikum bil haqq, shi da hukunci bil haqq da gaskiya alaikum akan ku ce in za ku na masa su. Mu kasance dan da kuna rubuta, wai duk sai kuna tabbatar suwa, wala ku kuna tsare ba ku ta mu ba da ku kuna aikata a duniya. Duk abin da kuka rubuta gashi gashi. Ba gwada ba ɗaya kai. Za A sa gaba ne su yi magana, sai ce to Allah shi na so akwai sai duniya ta kuma gyarawa. A ce ai ba magana gyarawa, lokacin gyara ya wuce. Amma wanda zai na amuru wa salih.
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين.
Allah ya ce wa wanda zai amuru, amma waɗannan da suka yi imani, Allah ya sa musu ba su sa da suka aikata aiki na gari, aiki mai kyau, su ga waɗannan wa yadkhulu rabbuhum fi rahmatihi, Ubangiji suna shigar da su fi rahmatihi, cikin aljannarsa, jannatihi, aljannarsa, don babu rahmar da ya aljanna. Zalika al-fawzul mubin, wanda aka su shine wanda shine rabo al-mubin, wato bayyana ne, al-bayyin zahir, bayyana ne kuma zahiri. Wa amma alladhina kafaru.
وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين. وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين.
Allah ya ce wa idza qila lahum, wa idza qila, idan aka ce lakum, gare ku, ayyuhal kuffar, ya ku kafirai, inna wa'da Allahi haqqun, alƙawarin Allah fa da ba su tashi alƙiyama haqqun, gaskiya, wasa'atu, alƙiyama ita ba ta rabi, wasa'atu, wasa'ata ko alƙiyama, wato ita ɗin nan kaga adabi jizaran lareba shi ne labari lareba, babu shakka, ba na shakka, babu shakka biya ga wurinka. Kullum sai ku ce ba da masa, babu da sanin masa. Wa amma alladhina kafaru, amma wanda sun kafirta, kai qalu, ana ce musu afalam takun ayati tutla alaikum, shi ashe ayoyi na ba su kasance shi da alqur'ani da ana karanta muku su ba? Wasu kamar kun ka daga karahanci ta kamar ku kai girman kai, wa kuntum kuka zama babu mujrimi da mutane, wato kafirai, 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 ko babu ne da ake kai da mutane. Wai za ki da ku da aka ce ku ayyuhal kufaru, ya ku kafirai, inna wa'dallahi bil basi, ba fa da Allah ta ce ya ba ku gaskiya na wasa'atu, alqiyama bil rafi, ko wasa'ata bil nafi, wato la raiba, ba la shakka, ba shakka ya ga zuwanka. Kullum sai ku ce ba da ne masa, mu ba mu san wato alƙiyama ba. Ai inda zuwa mu ba mu da komai, wato babu komai illa mun da sai da qala wali azhu, wato inda hadu huwa zama illa mun ba sai muna da tabbata wa ma la hadu musayina, mu babu da ainihin babu sakanka cewa aka ajin mu ba mu san kiyama za su ba, ma'ana sun kore zuwa alkiyama. Allah ya ce gurin nan wa ma na lahu.
Malam, sauran mintocin da akwai na addu'a.
Assalamu alaikum, alaba malam.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Mai saƙon takarda ce tana gaida malam, barka da shan ruwa da fata alheri, Allah ya ƙara ma malam lafiya da nisan kwana. Bayan wannan zan ce Allah ya gafarta malam ya tata son ta koma gidan babban mijinta. Ina buƙatar a taimaka min da addu'a, idan alheri na Allah ya tabbatar da shi, idan ba alheri na ba kuma Allah ya juya mana wani alheri.
Alheri na Allah
Da biyu kuma ce ɗana na akan maka lahu, ina son Allah ya taimaka mishi da addu'a kammala karatun shi, kuma Allah ya baya aiki na alheri wanda zai amfani wani amfani shi.
Malam alheri. Amin.
Allah, Allah, muna roƙonka, Allah gafarta mana. Allah gafarta mana uwayenmu. Allah gafarta mana mu saura. Eh? To.
Bayan wannan kuma, assalamu alaikum jama'a. Akwai saƙon takarda ta rufe karatun tafsir wanda za a yi a masallacin juma'a na Maƙerar Gando. Insha Allah za a yi shi ranar Juma'a. Wuri masallacin juma'a da ke Maƙerar Gando ranar Juma'a, lokaci ƙarfe 3 na yamma. Allah ya ba da ikon halarta.
Ce gobe ne ko gobe 23. Allah, Allah gafarta mana. Allah gafarta mana uwayenmu. Allah gafarta mana Allah gafarta mana musulmi. Allah muna roƙonka da kuma roƙon da Allah ka ƙara mana salama. Allah ka gwada mana zuwa gidan wannan. Wanda suka aiko a yi musu addu'a, Allah shi biya bukatun su. Waɗanda abubuwan suka nema na ƙwarai da Allah shi musu. Wannan mata Allah shi da sabiyarta. Wannan yaro mai neman ilimi ne, Allah ya gwada mai ya kammala shi ba shi aiki. Mu ma yaran dukkan su Allah ya gwada musu kammala shi ba su aiki. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Allah ka ba mu asiri. Allah ka gyara halayen. Allah ka gyara halayen shugabanni. Ɗan uwanmu da ba su da lafiya, maza da mata da mai yawa a gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Shugabanninmu da ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Allah ka rufa asirin mu. Allah ka gyara halayen mu. Allah ka gyara halayen yan uwanmu. Allah ka gyara halayen ƴaƴan mu. Allah muna roƙon ka don girman Annabi. Allah ka kure mana makanci zarawa. Allah ka muna wanda muka so. Allah ka sa mu wanda muka so. Allah ka ba mu abin da muka so duniya. Don girman Alƙur'ani, don girman saukar Alƙur'ani. Ya Allah, wanda suka taimaka mana ga wannan aiki da alheri, Allah ka taimaka musu. Allah ka biya bukatun mu. Kamar su bukatun alheri, Allah ka biya mana. Da sharri kamar su alheri, ka biya mana girman Alƙur'ani. Mu duka da bukatun Allah, mazan mu da matan mu. Ya rabba mai Allah, ka kuma da bukatun Allah ka sani. Allah ka biya mana bukatun Allah. Bukatun alheri ka biya mana. Sharri ka biya kamar su alheri ka biya mana. Don girman Alƙur'ani, don girman saukar Alƙur'ani, don girman wanda aka suka Alƙur'ani. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa tamu, ita dora musibu da a ciki ta kame kamen mutane, Allah ka bar maganin su. Allah ka bar maganin su. Allah ka bar maganin su. Don girman Alƙur'ani, Allah ka bar maganin su. Allah ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Allah, duk inda musulmai suke waɗanda gwamnatin duniya da suke, Allah ka musu magani. Allah ka ba su zama lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka ruwa asirin mu. Allah ka ruwa asirin mu. Allah ka ruwa asirin mu. Allah ka biya bukatun mu. Ka biya bukatun ƴan uwan mu. Ka biya bukatun masoyan mu. Ka biya bukatun waɗanda suka rabu musu addu'a. Don girman